Ƙauna, littafi na ɗaya. Wannan labari na ƙauna ƙirƙirarren labari ne, an kuma yi shi ne saboda nishaɗantarwa da faɗakarwa, tunatarwa da wa'azantarwa. Ba a yi shi don wata ko wani ba. Idan kuma wata ko wani ya ga labarin ya yi daidai da nashi ko halin ya yi daidai da naki ko naka, sai a yi haƙuri, ba da niyya aka yi ba. Haka zalika kuma na sadaukar da wannan ɗan labari mai taken ƙauna ga masoya fiyayyen halitta, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara yarda da shi da al'ummarsa. Ubangiji ya bashi ikon da zai cece mu ranar alkiyama. Allah ka yaye mana duhun kabari, ka sa muna da rabon shiga aljanna. Na gode. Littafin ƙauna, rubutawa Hadiza Salisu Sharif, karantawa Adda'u ɗan Hamza. Shawara da zan bayar a nan kafin na wuce shine, abin da ke daidai a cikin wannan ɗan labari, ɗan gajeren labari da muka yi masa laƙabi da ƙauna, zan so a ɗibi abin da ke amfani wadda ke daidai, wanda kuma ba daidai ɗin ba a watsar da shi, kana kuma a taya mu da addu'a. Zan ɗan yi wannan taƙaitaccen labarin duk da kasancewar dai ba na jin daidai, kana kuma ga mura da ke damuna. Haka zalika kuma a gefe, na gode da shawararku, na gode da shawarwarin da kuke bani. Ina maraba da kuma mai aiko min da shawara ko kuma nuna mini kuskuren da na yi ta hanyar wasiƙa ko ta hanyar waya ko ta wani hanya ko ta hanyar kafafen sada zumunci, Facebook, WhatsApp da dai sauransu, ko ma ta ina. Ina maraba. Don haka nake cewa mu je zuwa a cikin littafin ƙauna, littafi na ɗaya, wadda Hadiza Salisu Sharif ta rubuta ne, kuma naku wadda kuka fi sani da ɗan Hamza na karanto muku shi. To farkon labarin namu dai shine Fauziya. Fauzi, gaskiya Allah ya taimake ki, kin yi dacen samun rayuwar aure, domin duk macen da ta samu rayuwa irin taki to sai dai ta gode wa Allah. Ni dai kam gani nan Fauzi, matsalolin gidan nan nawa, matsalolin miji sun ishe ni, dan ni kaɗai kawai na san me nake ji. Ni dai kawai ina aure ne, amma ba zan iya ce miki ga yanda rayuwar aure take ba bare daɗinta. Dan ni ba wani abu da zan iya yi wa mijina bare na burge shi. Ni dai kawai dai sunan na yi aure ne, amma mijina bai damu da wata kulawa ta ko kuma wani abu nawa ba. Kin ganin nan ni kaɗai ne, ba ni da kishiya, amma gwanda ma ya auro mini ‘yan mata uku, duk halin da nake zaune a cikin gidan ai ba wani matsala. To ko dai yana ganin dan ba ni da gata ne, ya san sirri na, shi yasa ba yake min hakan. Ya san babu wanda nake da shi wanda ya damu da rayuwata bare halin da nake ciki. Dan Allah Fauzi, ki taimaka min da wasu 'yan shawarwari mana wadda zan yi amfani da su su taimaka min wajen juyo da hankalin mai gidana kaina, ko ni ma zan samu na ɗanɗani irin rayuwar da kuke ji na zaman aure. Kun ji, kin ji aminiya ta, ki taimaka mini. Fauzi ta ce, Nafisa kenan, kada ki faɗi haka mana. Na sha gaya miki cewa namiji babu ruwansa da wani gatanki ko kuma sarautanki ko mulkinki ko wani iko da kike takama da shi ko dukiyarki. In dai son Allah da Annabi yake miki, to duk ba zai la'akari da wancan ba. Don haka da kika gani, shi namiji babu ruwan shi da wani rashin gatanki ko talaucinki ko kuma wata mummunan halitta da Allah ya miki. In dai yana son ki dan Allah, to ba ruwan shi da wannan. Wai ma tukun, wani namijin fa da kika gan shi idan yana son mace to ba abin da ba zai mata ba. Wani namijin kuma idan ya so yi ma mace wulaƙanci, yakan rufe idonsa ne ya nuna mata cewar shi tun da suke zaune da ita bata taɓa masa wani kyautatawa ba a rayuwa. Akwai mata da dama da suke haka su ma, haka zalika akwai maza 'yan halak waɗanda duk yanda suka san aure ba za su wulaƙanta ki ba. Haka zalika duk yanda suka aure ki, ko da ba su so ne, to ba za su nuna miki ƙiyayya ba bare su wulaƙanta ki.
Da irin arzikin da suka yi ko ɗaukakar da suka samu, duk abin da suka kai ba za su wulaƙanta ki ba. Amma Nafisa, abin da nake so ki sani, ke ma da laifinki. Ki gaya min ta wace hanya kike tafiyar da rayuwar auren ku ke da mijinki, kuma ta wani fanni kike tafiyar da mijinki har ma kike ganin kina zaman takura ne a gidan shi da wahala. Kafin nan ki fara bani labarin halin da kike tafiyar da mijinki da zaman auren ku, ina so ki cire duk abin da yake cikin ranki, ko kuma kika ce yana yi miki ko kuma kika yi masa, ko abin da kike tunani don ya san yadda kike rayuwarki a da, wai shi yasa yake wulaƙanta ki ko don baki da gata. To wannan ba daidai ba ne, ki cire shi a ranki yanzu ma. Sannan kuma wani abu da nake so ki sani, shi ɗa namiji yana tunanin rayuwar da ya san matarsa ta yi a da, wai har ya ji baya ƙaunarta. A'a, to lallai kuwa idan dai har wani ɗa namiji zai wannan tunani akan rayuwar da matar da ya aura a baya, sai ya ji ya tsane ta, to lallai ne kan da nawa mijin ba zai taɓa ƙaunata ta ba a rayuwa. Nafisa, a rayuwata da kika ganin na rayuwata ta ƙuruciya, na sha gwagwarmayar rayuwa da wahala ba kaɗan kaɗan ba. Duniyan nan na ga tasko, na shiga tasko. Nafisa, kin ganin nan tunda na taso a rayuwata nake cin wahala. Tunda aka haife ni nake cikin kunci da baƙin ciki da takura. A lokacin ban ma taɓa zaton zan samu farin ciki ba daidai da wuni ɗaya a rayuwa. Shagwaɓa ni kuwa da aka fara shi ya fara bada matsala. Babu zato babu tsammani, kuma ban taɓa zaton zan samu namijin da zai aure ni har ya sangartar da ni, ya shagwaɓa ni, ya tarairaye ni, ya ririta ni ba. Don saboda abin da aka inda Hausawa suke magana na karin maganansu da na ji suna cewa duk abin da kai wa 'ya'yan wani sai an yi wa naka. To ashe dai magana ce kawai ta Hausawa, ko da yake yadda Allah ya tsara wa mutum rayuwarsa haka take kasancewa. Nafisa, na shiga halin matsi da takura da tozarci a rayuwa da wulaƙanci. Na sha wulaƙanci, na sha musgunawa tare da fargaba da faɗuwar gaba. Nafisa, idan kika kalle ni, kin san yadda nake a da? Kin san rayuwar da na yi a da? Da kin sani da ba za ki taɓa tunanin cewar wai baki da wani gata ba. Nafisa, kin ganin nan, mutuwa ce kaɗai da bata ɗauki rayuwana ba. Mutuwa ne ta yi min abin da ban ji daɗi ba. Ke naki iyayen mutuwa ne ta ɗauke su har kike ganin kin zama abar tausayi a halin yanzu. Ni kuwa kin ganin nan da iyayena, mahaifina mai kuɗi ne na gaske, sai dai matsalar da ya gamu da ita shine ta rashin son 'ya'ya. Shi dai kawai rayuwarsa ya ƙare da matarsa, in ya gaji da ita ya kore ta ya canza wata, amma ban da haihuwa. Zan baki labarin rayuwata tun ina ƙarama da halin da na shiga har zuwa yanzu da kike gani na a wannan yanayi kike sha'awata. Amma ina so ki jira ni nan da jibi idan mijina ya tafi Abuja, to zan baki cikakken labari na, ko don ma ki ga ribar haƙuri, ki daina kuma kirarin baki da gata a rayuwa. Nafisa ta ce, ƙwarai kuwa zan so na ji labarin ki Fauzi, domin kuwa na ga haƙurin ki yayi yawa, kuma koma menene zan so na samu irin haƙurin nan naki. Nafisa ta ce, to Fauzi, ni dai yanzu zan koma gida don na ga la'asar ta zo. Zan zo in yi abin da ya kamata, zuwa jibi zan dawo in ji yadda ya kamata. Ta rago ta tare da cewar ki gaida mai gidan naki, ta amsa ta tafi. Fauzi tana kicin ta shiga domin haɗa girke-girkenta, sai da ta gama komai ta ɗan abin da za ta gama ta haɗa da abin da za ta haɗa, ta girgiza ta gama komai ta zama ta yi alwalanta, ta gabatar da sallar la'asar. Sannan tana idarwa ta gama addu'o'i ta nufi kicin, sai da ta gama haɗa komai ta shigo ta yi wanka. Sau da ta jima ta yi ma yaran gidan na wanka, ta shige kicin ita ma domin gyara abubuwan da aka yi amfani da su na girki. Tana gamawa ta ɗauro alwalan sallar magariba, ta zo ta gabatar da addu'o'inta, sannan ta samu ta nufi gaban dressing mirror ta fara kwalliyarta, ta ɗauko duk abin da ya kamata ta yi kwalliyanta na ɗaukan hankali da shuɗin boyel wadda ta saka shi akan riga da siket ne. Ɗinkin ya yi matuƙar kyau, ya dace da jikinta. Turaruka ne masu kyau ta feshe jikinta da su da fuskarta, sai sheƙi take yi. Takalminta flat ta saka, sai zinare da ta saka wuya da kunnenta da abin hannu da zobuna guda uku guda ukun yan yatsunta. Hannun nan ya yi matuƙar kyau saboda zanen fulawar da ya sha, sai kuma Saman 'yan yatsunta wadda su ma ta yi musu lalle ya yi baƙiƙirin gwanin sha'awa kamar ka tsotsa. Ta gama komai ta fito ta ratso ta ɗan filin da suke shan iska inda ya ji komai yadda take jin ƙugin tsayuwar mota. Ta tabbatar mai gidan nata ne ya dawo, sai ta ɗan shigo filin nan ta ɗaya ƙofar ɗin da za ta shigo ta wurin haɗaɗɗen falon mai gidan nan nata. Tana shiga kenan shi ma ya buɗe ya shigo ya ƙariso inda yake. Ta risina domin karɓan jakar hannunsa da ya masa sannu da zuwa, ya amsa cikin fara'ar da sakin fuska. Ya riko ta ya jawo ta zuwa kan kujera kafin ya zauna ta cire masa kot ɗin jikin shi, sannan ta zaunar da shi ta buɗe firij ta ɗauko masa ruwa mai sanyi ta ɓalle murfin ta tsiyaya masa a kofi ta miƙa masa a bakinsa, sai da ta tabbatar ya sha ya sauke gajiya sannan ta ɗauke kofin daga bakinsa. Ta zauna a kan kafet ta cire takalmin ƙafarsa ta zauna ta goma ta cire safar ɗin ma ta kwashe ta je ta ajiye. Toilet ta nufa ta je ta haɗa masa ruwan wanka mai zafi sai da ya daidai wanka sannan ta zubo turaren wanka a ciki ta rako shi har toilet ɗin ta sumbaci goshin sa da hannuwansa sannan ta ce to ya soma wanka. Mintuna kaɗan ta bashi ya fito. Ita ma ta je ta sa lallausan tawul ɗin nan yana fitowa ta tsane masa ruwan jikinsa ta miƙa masa tawul ɗin yana shafa kansa shi ma sai da ya gama ta miƙa masa mai ya gama ita ma tana fesa masa turaruka ta sa jallabiya suka fito falo ta riƙo suna riƙe da hannun juna a wannan ɗan filin shan iskan nasu suka ci abinci suka huta. Komai ya haɗu a wajen girke-girken da ta yannan nama da lemukan gwangwami da na kwali da na roban son wata da kayan marmari irin su goba, kankana, abarba, gwanda, tufa, mangoro, lemu, aya, inibi. Komai sai da ya haɗu gwanin ban sha'awa. A ƙasa suka zube kan kafet da ta shimfiɗa suka fara cin abincin. Komai da yake wajen sai da suka ci suka yi gad. A zaune yake yayin da Fauzi ta yi ɗaiɗai kan cinyarsa tana ba shi tufa a baki. Ta ce yanzu dai tafiyan nan tamu tana nan a jibi ko inda za ta kai mu wajen wata ɗaya. Ta ce la, wata ɗaya kuma ta ya za a yi ka tafi ka bar ni tsawon wata ɗaya? Ya ce to kin ga dai yanzu gundama na samu komai ya kammala kawai. In komai ya kammala na shari'ar da za mu yi to ai kin ga shi kenan, mu ma sai mu huta da wannan zaryan da ake yin ko. Fauzi, ya na kin yi shiru ne ina ta magana? Ɗago kanta da zai kawai sai hawaye ya gani yana zarya a idanunta ya ce oh my God, haba dan Allah, haba hawaye, dan Allah dan me zaka ɓata min wannan kyakkyawan fuskar tawa? Idan dai ba za ka tsaya ba to wallahi sai mun yi shari'a da kai a kotu. Dariya ne ya kama ta tace wani alƙalin ne zai saurari ƙaranka idan ka je kotu? Don ka je kotun ma me zaka ce musu? Ya ce sai na ce ya mai shari'a, ina ƙarar hawaye ne saboda yana yawan damun matata da zubowa. Dariya ya kama ta tace lallai kam ƴan wajen za su maka dariya, alƙalin kuma zai sa a yi waje da kai zai ce mahaukaci. Ya ce to gaya mini me yasa me kike kuka yar lelena? Ta ce ba na so ka tafi ka bar ni har tsawon wata ɗaya, za ka bar ni da tunaninka. Ya ce to shi kenan, ba kya so na tafi ko? Ta ɗaga kai ya ce to yanzu Fauzi kada ki so a yi saurin, kada ki yi haka mana. So kike kenan a ta jan shari'an ba ki so a kammala ta don ki san matsayin da kike yanzu? Idan ban je ba kin ga laifi ne babba kuma abokan shari'ar mu to za su yi nasara a kanmu. Amma a halin yanzu abin da ya fi ki shirya mu tafi tare, ana gama shari'ar ɗin nan mun samu hutu kenan, mun samu nutsuwa, nutsuwar mu da hankalin mu za ta dawo jikin mu, sai kawai mu wuce yawon buɗe ido da ke bebi na. Murmushi ta ce babu komai my husband, ku je ku ƙarisa shari'ar ɗin tukun, ba na so mutane su yi ta gani na ana cewa a kaina ake shari'ar ɗin. Ya ce to ni kuma ba zan tafi na barki a cikin wannan gida ke kaɗai da damuwa ba, gwanda na tafi da ke hankali na zai fi kwanciya kina kusa da ni. Kada ka damu, zan kwantar da hankali na a nan, nema zan yi ta muku addu'a Allah ya ba ku sa'a ya dawo min da kai lafiya, ya zamanto Allah ya tsare min kai. Ya matso yana matse ta ya ce kin yi alkawari ba za ki shiga damuwa ba? Ta ce na maka alkawari. Ya kawo ɗan yatsan sai ya ce to mu kulla alkawari ko? Suna harɗa yatsun junansu sannu sannu ya rungume ta yana saukar mata wani irin yanayi, ya fara mata cakulkuli tana dariya tare da ture shi rinka shafa ta yana sumbatar ta. Daga nan fa aka shiga wani wasanni har sai da ya ci galabar ta ya nemi ba batar mata da hankali, sai kawai ya ɗauke ta can ya yi sama da ita sai ɗakin baccinsu. A wannan rana dai kam haka suka kasance.
Cikin farin ciki. Wayewar garin wannan ranar kuma wuni ta tana ta shirye-shiryen tafiyan mai gidan nata. Kaji guda 30 ta ware ta bayar aka gyara mata su, aka yi mata dambun nama. Ta yi masa da cincin mai kyau da cincin na kwai da madara da sukari saboda da shanti. Ta haɗa masa kayan tafiyansa, ta ɗauko komai da abin da ya kamata da hankicin mai kyau da fure a jiki, sai kuma tashin ƙamshi da suke. Ta rubuta masa 'yar wasiƙa a ciki, ta ninke ta saka cikin wani abu mai kyau, ta saka a cikin akwatin tafiyar nasa, ta sa a kaya a kai. Ta liƙa masa wannan abubuwa da zai kamata ta haɗa, ta sa turaren kaya a cikin kayan akwatin nasa don kayan su kasance suna cikin ƙamshi. Ga abin da dai ta rubuta a ɗan cikin wasiƙar ta da ta sa wa mai gidan nan nata a ciki. A yau Juma'a 3 ga watan ƙauna, a cikin hijirar soyayya, yayin da na je ziyara cikin zuciyarka, sai na ga an yi mata ado kamar haka. Masoyiyata Fauzi, Fauzi, my husband, I love you. I love you, my husband. Love is life, but sometimes it's dangerous. Ministry of Love. Lallai kam wannan wasiƙa naki abin na yi ne. PMB of Kiss. Kifiyar sanka ne ta soke ni. Ta tsotse min jinin jikina, inda har sai da ya bullo da wasu irin kalmomi wadda suke fitowa daga bakina kamar haka: I love you, my husband. I will never let you down, my husband. Daga ƙarshe nake cewa Allah ya bada nasara, abin nasarar abin da ya kai ku, ya taimake ku, ya dawo min da mai gidana lafiya, ya kuma kiyaye hanya. Allah ka tsare min shi daga sharrin makiya. Wassalam. Karfe 7 na safe ta masa rakiya zuwa airport, inda ya hau jirgi zuwa Abuja. Ta shigo mota, direba ya dawo da ita gida. Tana shiga ɗakinta ta makale a gado domin huce gajiya. Bata daɗe da kwanciya ba bacci ya ɗauke ta. Karfe 10 na safe Nafisa ta shigo gidan Fauzi. Tana shigowa kuwa cikin ɗakinta ta rinka zuba mata sallama. A cikin baccinta ta ji sallamar tashi. Ta tashi ta buɗe ido ta duba agogo, ta ga ƙarfe 10 na safe. Ta miƙe ta fito. Fauzi ta ce, "Kai, wannan baƙuwa da sammako kike? To yanzu da kin samu mai gidana yana ciki ya zaki?" Sai na ce rana ta yi, yallaɓai, a fito a tafi duba patient, a ƙyale uwar gida ita ma ta huta. Fauzi ta ce, "Ai ba ni da wani wajen hutun da ya fi jikin mijina. Kin gannin nan daga tafiyarsa ɗazu-ɗazun nan kewarsa ta bi ta ishe ni." Nafisa ta ce, "Tabɗe, ni ɗauke ma ba zai bar ni na karya ba." Fauzi ta ce, "Tabɗe, to ki shiga kicin kawai ki soya mana ƙwai guda 10, ki haɗa mana da ti, sai mu jira dankali don kar mu ɓata lokacinmu." Nan da nan Nafisa ta soya ƙwai ɗin nan, ta gama da haɗa musu da ti ɗin nan, ta dawo da ruwan ti mai kauri ta haɗa musu. Nafisa ta ce, "To alhamdulillah, tun da dai ciki ya ɗauka, ai sai ki cika min alƙawarin da kika ɗauka min." Fauzi ta ce, Ke kuwa kyan alƙawari cikawa, don haka ni dai ina cewa karkaɗi kunnuwanki ki sha labarin Fauzi." Inda ni ma ɗan Hamza nake cewa kada dai ku manta, muna nan a cikin littafin ƙauna, littafin da Hadiza Salisu Sharif ta rubuto, littafin ƙauna wadda ɗan Hamza ya karanto. Don haka nake cewa yanzu za a fara, sai ku kasance da taskar ɗan Hamza a cikin littafin ƙauna don jin yadda za ta kasance. Mu je zuwa. To farko dai, a garin Minjibir cikin ƙauyen Farke, Malam Sulai shine hakimin garin. Matansa huɗu ne, amma cikin ikon Allah ba wacce ta taɓa haihuwa a cikinsu. Jama'a suna masa zargin ko dama can ba haihuwar ba ne. Matarsa ta farko Talatu, sai Larai da Yalwa, sai kuma amaryarsa Sadiya. Shi dai hakimi Sulai yana da matuƙar dukiya, irin mutanen nan ne na ƙauye, wato dabbobi da yake da su, da shanu da kaji, agwagi, duk dai wasu nau'in dabbobin kiwo. Yana da garke garkensa guda, yana da manya-manyan gonaki da kuma yake bayarwa, wadda yake bayarwa a yi masa noma. Shi yasa yakan tara mota ƙaramar a kori kura domin a kai masa hatsinsa kasuwa domin cin kasuwan gari. Cikin ikon Allah dai sai amaryarsa Sadiya, amaryar hakimi, ta samu ciki. Kin san abin da ba a taɓa samu ba. Daga nan ana neman sa ƙiri-ƙiri, nan da nan sai maganar cikin Sadiya ya bazu a ko'ina. Murna a wajen hakimi ba a magana, yana son cikin nan, yana lelensa, har sai da ta kai shi ga duk wata Duk wata hakimi sai ya ɗauki Sadiya ya tafi asibitin birni da ita domin a duba cikin. To kin san tsegumin mata, bare kuma abinda kowace take nema bata samu ba. Dukkanin kishiyoyin nan ba su yi murna da samun cikin Sadiya ba. Hakikanin gaskiya ta sha matsala. Hakan ne yasa matan hakimi guda biyu, wato Larai da Yalwa, suka haɗa kansu domin ganin sun lalata cikin da ke jikin Sadiya. Talatuwa, wacce ita ce uwar gida, bata ji daɗi ba a cikin abin nan da yake faruwa, bata ji daɗi ba da cikin Sadiya ta samu. Ita dai a ganinta ita fi dacewa ta samu cikin nan, domin ita ce ta sha wahala da hakimi tun suna ƙuruciya, amma sai yanzu gashi duk da haƙurin da ta yi hakan bai sa wani abu ba. Ta miƙa wa Allah al'amuranta domin shi ne mai magantawa. Ta ci gaba da addu'a, ita ma idan tana da rabo Allah ya bata. Hakimi da Sadiya kuwa sun dage da addu'a ne kan Allah ya yi musu jagora ya kuma musu abin da ya fi ƙarfinsu. Allah ya raba cikin nan lafiya, ya raba shi da sharin maƙiya. Yalwa da Larai kuwa daga nan suka kai wa wani boka buƙatar su na batun barar da cikin Sadiya. Boka ya ce ai ko riga kun yi sakaci, cikin ta yayi ƙwari, babu yadda za a yi a zubar da shi, sai dai ga wannan magani, da zaran kun ga ta fara naƙuda ku yi ƙoƙari ku jiƙa mata shi ku ba ta ta sha, abin da yake cikin zai fito babu rai, shikenan mahaifarta kuma za ta lalace, ba za ta ƙara ɗaukan ciki ba. Yalwa da Larai suka karɓi magani suka taho suka yi wa boka godiya. Kwanci tashi babu wuya a wajen Allah, cikin Sadiya dai ya isa haihuwa. Kamar da wasa ta fara jin ciwo, ta aika wa hakimi cewar tana da magana da shi. Ya shigo irin da Sadiya ta yi masa, ta nuna masa halin da take ciki, ya umarci direbansa da a kori kuran nan a kimtsa kawai a kasuwa wanda ake zuwa kasuwa, ya umarce shi da a fito da mota. Nan da nan hakimi da Sadiya suka shiga gaban mota, direba ya ja aka tafi birni. Duk abin da ake, Larai da Yalwa dai suna ɗaki ba su san me ke faruwa ba da Sadiya. Abin da yake mata ciwo da yana daɗa yin gaba ne, hakimi yana ta mata sannu har Allah ya sa suka zo birni. Nan da nan suka shiga asibitin Murtala Muhammad na Kano. Hakimi ya kawo Sadiya, ya fito da ita, ya fito. Wata nurse ne ta zo ta riƙe Sadiya, aka shigar da ita ɗakin labor room wajen haihuwa. Ba a jima ba Sadiya ta haifi yaron ta, ɗa namiji kyakkyawa. Nurse nan tana zuwa ta sanarwa hakimi, ya ɗaga hannu yana murna har da hawaye wa Allah godiya. Nan yayi wa nurse ɗin nan ihsani, wato kyauta ta jin daɗin yadda haka ya mayawale direban nan ma hakimi ya fita daga asibitin yana tambayar gunda zai samu abinci mai kyau, ya nuna masa ya je ya siyo. Ya siyo ma Sadiya abinci, ya siyo musu shi ma da hakimi ya ce rage ya bashi, ya miƙa wa Yawale mai jego ma kuwa lafiyar ta ƙalau, don haka aka sallame su. Hakimi yana rungume da jaririnsa yana ta masa addu'o'i na tsari da farin ciki ya ishe shi. Suka shigo mota suka kamo hanyar gida. Sai ganin su kawai aka yi da jariri, wai Sadiya ta haihu. Tuni gida ya cika da murna da shewa guda irin na mutanen ƙauye. Nan da aka haɗu har ma da wata irin ƙara. Wutar kara da aka fara ɗorawa domin girka ruwan wanka yana tafasa aka wanke jariri da Sadiya fes fes. Gida ya cika da murna. Hakimi kuwa ana ta taya shi murna, har da hakimi ake karɓan barka. A ranar suna da ta zagayo aka sa wa yaro suna Ibrahim. Kin san ƙauye da ɓata wa mutum suna, sai suke kiransa da Ibro. Kwanci tashi dai yaro har sai da ya girma shekara 5, hakimi ya sa aka sa shi a wata makarantar firamare da take hanyar Kwandarma. Da Ibro ya tashi daga makaranta, ko cikin gida baya shiga sai ya zauna gun hakimi. Ya ce ya cire kayan makarantarsa a nan aka karɓo masa wasu a ciki zai saka, a nan kuwa zai ci abinci. Kwano ɗaya suke ci da hakimi. Shekaran Ibro da ya gama firamare, a shekaran Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa, wato Sadiya. Hakimi ya ji mutuwar Sadiya sosai, don kuka yayi ba kaɗan ba saboda tausayin ɗansa Ibro da yake. Shi kuwa Ibro ya shiga halin damuwa da yawan tunane-tunane da yake yi saboda mutuwar ummansa. A gefe guda kuma hankalin hakimi ya tashi, kullum yana cikin aikin rarrashin ɗansa wadda ba shi da magana da zaran zai ban baki da haƙuri. Allah haka ya shirya mata rayuwarta. Ibro ce, gaskiya baba, in kana so na haƙura sai dai ka bar ni in tafi babbar makaranta sakandare a birni. Idan na yi nesa da gida hankali na zai fi kwanciya. Hakimi ya ƙi yarda da abin da ɗansa ya nuna masa tunaninsa duk da ya baya nan ɗan nan nasa ya nuna haka zai kwanta ciwo ba kaɗan ba. Daga baya kuwa ya yi tunanin gwanda ya bar shi ya tafi gudun kada ya haɗi zuciyarsa ya mutu kawai ya bi umman tasa. Hakimi ya sa aka nemo masa Wasu 'yan makaranta a birni na Bodi ya wa Ibro sayayyar komai na kayan provision mai yawa, sai da ya cika masa akwatuna biyu da kayan abubuwa na 'yan makaranta. Hakimi da kanshi suka tafi aka raka shi makaranta tare da buhun shinkafa biyu manya da kaji ya dire a makaranta don a rinƙa dafa wa ɗan nan nasa kar a bar shi da yunwa. Daga nan kuwa ya kasance a cikin leburorin makaranta ya cika su da kuɗi don kula da ɗansa Ibro. Ai kuwa nan da nan cikin wani irin yanayi makaranta aka ɗauki Ibro saboda nairan da ubansa yake zubawa a kansa, sai gashi ya zamo wani irin yanayi, ya yi fice a makaranta. Wannan shi yasa malaman suka bashi babban mukami, wato head boy. Idan ya zo hutu garin su a riƙa ɗaukan shi kamar wani basarake, tare da cewar ga Ibro ya zo hutu daga makarantar birni. 'Yan ƙauye haka suke zuwa. Yana aji shi da a sakandare ya zo hutunsa, wadda daga shi idan ya koma sai jarabawar fita. A ranar cin kasuwan garin Minjibir kuwa, 'yan matan ƙauyen Minjibir irin su Farke, Gwandarma, Garewa, Daurawa, 'yan mata dai da sauran ƙauyuka sun halarci kasuwar. Kowace ta yi adonta daidai da ita. Mai kalangu yana ta kiɗa, masu kalangu suna kiɗa, ana shiga ana rawa ana cashewa. 'Yan matan wajen suna nan haka suna rawansu suna burgewa. Ibro mako ya zo, domin kowace ƙoƙari kawai take ta ga ta burge Ibro ta samu shiga a wajensa, ko da magana ne ta yi da shi za ta ji daɗi. Amma shi kam dai bai kula da su ba, sai kawai jan abokinsa ma da ya suka bar wajen. Bayan ya koma hutu ne jarabawar su ta fito, ta zo suka zana jarabawa, sai hutu da suka fita suna zaman jiran fitowar jarabawar tasu. Jarabawa na fitowa kuwa bai wata wata bai ci gaba da karatunsa a BUK, wato Bayero University, inda ya ci gaba da karatun shi, inda ya haɗu da abokanai da dama. Kansa ya daɗa wayewa ba kaɗan ba. Sai dai abokinsa guda ɗaya da kansu ya fi haɗuwa shine Nasiru, domin duk randa suke da hutu gidan su Nasiru yake tafiya, a nan yake hutu a cikin birni a unguwar Mandawari. Ranar da Ibro zo hutu yake yi wa hakimi matsala wajen zama. Hakimi ya zo birni ya siya wa ɗan nan nasa ƙaramin gida a unguwar Sabon Titi. Ibro kuwa ya dawo gidansa da zama, daga nan ya daina kwana a makaranta. Bayan kwanaki 2 da suka samu hutu, yakan je gida ya gaya wa hakimi matsalar da ya samu ta wahalar mota. Daga nan kuma kullum sai yamma, wani lokaci har ma a fara lakca bai isa makaranta ba. Hakimi na jin haka ya fitar da gonansa guda ɗaya sai ya zo saya ma ɗan sannan mota mai kyau ta 'yan birni wadda ake yayinta a lokacin 'yar ƙarama. Nan fa Ibro zama cikakken ɗan birni, kuɗi kuwa ba shi da matsalar su. Komawa yana buƙata ya je gaban hakimi zai ba shi ko nawa yake so. Yana gama karatunsa na BUK sai ya yi zamansa a gidansa, saboda hakimi ya riga saya masa, sai kawai bai koma garinsu ba. Bayan da hakimi bai yi ba akan ya dawo gida ya zauna ya ƙi. Ibro cewa ya da hakimi dan Allah ya haƙuri ya bar shi a nan, dan shi yanzu ba zai iya zaman ƙauyen nan ba. Dole hakimi ya ƙyale shi, sai dai duk kwana 2 yana zuwa domin ganin mahaifinsa. Ganin cewar ba aikin da ɗansa yake ne yasa hakimi ya bashi maƙudan kuɗi ya ce zai ja jari kafin ya samu aikin yi. Ibro ya ja jari na saye da sayarwa ba kaɗan ba na kuɗi. Allah ya yi musu albarka kuwa, da abokinsa Nasiru ba sa rabuwa, koyaushe suna tare, ko a gidan Ibro ko a gidan su Nasiru. Yau da gidan su Nasiru suna da baƙi suka yi daga Gondola, Fulanin can Gongola ne, daga Gongola suka zo. Yarinyar da aka taho da ita ƙaramar yarinya wato Ruƙayya, kyakkyawa ce ta gaske. Kun san dai Fulanin wurin da kyau ba kaɗan ba. Ai tun da Ibro ƙyalla ido ya ganta shikenan hankalinsa ya tashi saboda son ta da ya mugun shigan shi lokaci ɗaya. Ya gigice ya gaya wa Nasiru halin da yake ciki. Nasiru Ruƙayyar. Nasiru ya ce kada ka damu, ai yar ƙanin babana ce ita ɗin. Kai dai ka nemi haɗin kanta ku daidaita, in tana son ka kenan kawai sai mu yi magana. Ibro bai sha wuya ba wajen samun haɗin kan Ruƙayyar, ta yi na'am da shi, wato ita ma tana son shi. Daga nan Ibro bai wata wata bai je sanarwa hakimi halin da yake ciki. Ya yi murna da jin daɗi da zancen ɗan nan nasa da ya kawo masa. Nan da nan hakimi ya tashi mutanensa aka zo birni wajen mahaifin Nasiru, Alhaji Datti. Suna zuwa suka gaya masa saƙon hakimi. Kai tsaye Alhaji Datti ya ce an ba wa Ibro Ruƙayya ba matsala. Daga nan kuwa hakimi ya turo aka kawo kuɗi tare da yau Alhaji godiya da sayayya abin da ya kamata, da saya masa wani katon fili bayan gidan Ibro. Tuni aka fashe gidan nan aka haɗa da wannan filin aka yi ginin gida mai kyau na zamani.
Daga nan kuwa hakimi ya miƙe wa ɗansa gida da hidimar aure sosai. Duk wani abin da ake a wajen hidimar aure sai da hakimi ya ninka ta. Alhaji Datti kuwa sai kawai aika ma ƙaninsa can ya yi gongola cewar zai ɗaura wa Ruƙayyat aure sati mai zuwa. Mahaifinta bai ji daɗin wannan iko da yayansa ya nuna masa akan haka ba. Ya haƙura gudun kar su zo su ɓata zumuncinsu. Nan da nan aka yi biki Ruƙayyat da Ibro. Hakimi kuwa daga nan ya sake ɗaga wata gonarsa ya nuna ya sayar ya ba wa Ruƙayyat da Ibro, ya ce su je umra su huta, bayan sun dawo su ɗauki ragowar kuɗin. Ya yi ma ɗansa yanzu duk abin da ya kamata, ya ce Alhaji Ibrahim ya ƙara masa jari da ‘yan ragowar da ya rage. Lare kuwa da Yalwa matan hakimi, ganin yadda hakimi yake kashe wa ɗansa kuɗi har ya fara rabawa rabuwa da kadarorinsa, ya sa suka yi shawarar yadda za su ɓullo wa kan al'amarin. Nan fa Lare da Yalwa suka je wurin boka, suna zuwa suka masa bayanin cewa ga abin da ke tafiya bayan wannan yaro, ga abin da suke so da wannan yaro, a lalata rayuwar auren nan nasa da ya yi, a sa masa rashin jituwa tsakaninsa da iyalansa. Boka kuma kada ka bar shi ya haihu. Boka ya ce ba ni da wannan iko na ba da haihuwa ko hanawa, wannan sai sarki Allah da ya halicce mu duka ne da ku. To boka ka sani muna so in ma an haihu a sa masa ƙiyayyen abin da aka haifa a ran shi. Haka zalika kuma muna so in ya kasance mace ne ma matan ta samu ciki to sai ya kore ta kawai ma, kar ma matan shi ta samu ciki, kar ma wata ta zo ta haihu da shi, bare har ya kai ga haka. Don gudun ma kada ma a bar masa 'ya'ya a gidansa, hakimi ya je ya kwaso ya kawo mana, kaga ai an yi ba ai ba kenan. To kin ga wannan shine abin da za mu iya. 'Ya'ya da aka saka wa abba, aka saka wa abba na tsanar 'ya'ya matuƙa. Mace in ta samu ciki zai samu matsala. Farkon zaman abba na da mamana ya yi mugun daɗi, don ko me take so zai mata, ita kuma tana gudun ɓacin ransa don kada ta wani abu, domin ba ta yarda ta aikata abin da baya so. Tana masa biyayya sosai, shi kuma yana nuna mata soyayya da tarairaya da shakuwa da ƙauna zuwa gare ta. Abba na sankacecen saurayi ne kyakkyawa, kuma ya kasance mai yawan tsafta saboda ɗan ƙwalisa ne. Babu yadda za a yi ki shiga gidan nan ki ga ko da tsinke ne a ƙasa ba tare da an yi shara ba. Don haka gidansu koyaushe ya kasance fes-fes, babu tarkacen nan wani abu irin tarkacen mata 'yan aiki ma ba za a zuba ba. Samari ne guda biyu kawai masu kula da gidan, kullum sukan ɗan gyara share-share da gyaran fulawa da tsaftace shi. A nan maƙotan gidan Alhaji Nuhu akwai wani yaro Ahmad ɗan gidan Alhaji Nuhu, shi ne dai da kuma babarsa ta mutu sai matar uba take gana masa azaba a gidansu. Haka yasa kullum yake gidan Alhaji Ibrahim wajen Ruƙayya, shi ne yake taya ta hira, idan tana da wani aiki ma shi yake mata aike, shi yake zuwa mata. Komai menene kuma menene yana gunta, ta zama dai tamkar uwar ɗakinsa. A nan yake cin abinci ma, har banki ne da shi yake zuwa yake bata ajiya, take masa ajiyan komai. Da yake uban nasa yana son ganin shi, shi kaɗai ya haifa, yana yawan bashi kuɗi kuma duk abin da yake so zai masa. Amma ɗan nashi ba shi da sakewa a gidansu, shi kuma baban ba shi da wani kataɓus a gidan saboda masifar matar tasa, ita kuma gashi ba haihuwa take ba. Wannan matsala ne suka taru suka yi masa yawa ba kaɗan ba. Duk sati abba na yakan ɗaukan matarsa su tafi ƙauyensu su gaida hakimi su dawo. Mama na kuwa shekara 1 da aure sai ta fara laulayin ciki, ta fara zuwa asibiti. Da suka mata test aka tabbatar mata da cewar tana da ciki. Ta dawo gida da murna ta gaya wa abba na labarin samun ciki. Ruwa yake sha sai da kofin da yake hannun shi ya subuce ya faɗi har ya fashe. Ya ce haba Ruƙayya, ta ya zaki min haka? Don me zaki ɗauki ciki tun yanzu ba tare da mun gama cin amarcin mu ba? Yanzu da zaran kin fara tara 'ya'ya shikenan kin mayar da ni tsoho, yara su lalata min gidana da ƙazanta, su lalata mini komai nawa. Gaskiya ba zan yadda ba. Kawai ki zo mu je a cire cikin nan, don ni ba zan taɓa yadda a lalata min rayuwata ba da akan yara. Don yanzu shine lokacin rayuwarmu, ba zai yiwu kuma da zaran na doso gida yara su rinƙa bina suna cewa oyoyo baba baba, su maida ni wani baba kuma su maida ni wani babban mutum. Ba zan ɗauki wannan lalacewan ba. Tashi mu tafi asibiti a cire cikin nan, don bana sha'awar ganin yaro ko yarinya a gidana, bare kuma a fara min ƙazanta. Kin gani, ba zai yiwu in zo ina cin kashi da fitsari, kashi da fitsari ba, a gaskiya ba zai yiwu ba. Mama na ta rinƙa kuka tare da cewar Don Allah ka yi haƙuri ka bar min cikin nan, domin idan na haife shi gaba ɗaya sai mu yi tsarin iyali. Ni dai a gaskiya ina son cikina, Allah ne ya bani, ba yadda za a yi na cire shi. Don Allah ka yi haƙuri ka bar min cikina, kuma cikina ai na ga ba shege ba ne, kuma ko shege ne ai ba zan zubar da shi ba, tunda dai da ubansa. Idan muka zubar mai za mu ce wa Allah ranar alkiyama? Allah sarki, haka al'amarin yake. Muna nan a cikin littafin ƙauna, littafi na ɗaya. Littafin da ya samu rubutowa daga Hadiza Salisu Sharif ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Abba na take cire hannu ya wanke mamana da mari ya ce, zancen banza kenan, zancen wofe, ni zaki gaya wa Allah ko ni zaki wa wa'azi? Wallahi muddin kina son zama da ni lafiya to dole ne ki bi abin da nake so, a zubar da cikin nan ya fice shine kawai. Shi ma ya tashi ya fice ya barta. Daga nan mamana ta dunkufar da kai tana kai kukanta wajen Allah, tana kuka. Ahmad ya shigo ya same ta a haka ya ce, wayo Allah Ruqayyah, don Allah me ya same ki? Ki daina kuka, baki da lafiya ne kike kuka? Ta girgiza kai ya ce, don Allah ki ga min me aka miki? Ta ce, Ahmad kai yaro ne, ba za ka taɓa fuskantar halin da nake ciki da matsalolina ba. Yace ki gaya min ko ma menene. Ruqayya ta kwashe da suka yi da mijinta ta gaya ma Ahmad. Ya koma gefe ɗaya yana tunani, can ya ce, Ruqayya to ga shawara, kin san yadda ya kamata ki nuna wa Alhaji kin haƙura a zubar da cikin, in ya so in kuka shiga ke da likitan ɗakin zubarwa sai ki roƙe shi akan cewa ya rufa miki asiri ya bar cikin nan, kina son cikin ki. Idan ya so in kika fito ki nuna wa Alhaji cewar an zubar da cikin. Ta ce, Ahmad yanzu idan likitan ya ƙi yadda fa, ya ƙi yadda ya bar min ciki na, ya zan yi? Ya ce, haba Ruqayyah, ai sai dai idan har ya kasance ba musulmi ba ne, amma in shi musulmi ne to ba zai zubar miki da ciki ba. Hakan ko aka yi, na amince da shawarar. Lokacin da Abba da Mama suka je asibiti, bayan da aka gama komai aka shigar da ita ɗaki ne domin a cire mata ciki, ta rinƙa roƙon likita ya rufa mata asiri ya bar mata cikin ta taimaka mata. Ta ce, ta yaya kike tunanin za a yi haka? Ba ke da mijin ki kuka yanke shawarar zubarwa ba? Ta ce, ba haka ba ne, shi ne baya son haihuwa, ni ina son ciki na, don Allah ka taimaka kar ka cire min. Duk to dai haka ya amince, bai cire wa mama na cikin ta ba. Haka suka fito. Duk abin da ake dai Abba ya zata an cire cikin nan ne. Daga nan suka ci gaba da rayuwa, yana lallaɓa ta tare da mata abubuwa don iri-iri da kuma mata alƙawarurruka tare da kula da hanyoyin da za a bi kar ta samu ciki. Ciki da ya fara girma ya fara fito da kanshi, ya kasance ta kasa sakewa, kullum tana lulluɓe da katon hijabi don kada Abba na ya gane. Daga baya ya so ya gane, da ya tambaye ta sai ta ce ba ta da lafiya ne, shine cikinta yake yawan kumbura, to gwanda a je asibiti a duba ki gudun kada wani cuta ta kama ki ai. Daga nan kuwa ya ɗauke ta suka je asibiti, ya jira ta a mota ta shiga ta. Bayan gama komai ta fito ta ce masa likitan ya ce kume ne yake damuna, ga kuma abin da ya kamata, saboda yawancin matan aure sukan haɗu da wannan matsala, amma ga magungunan da ya rubuta mini. Hakan kuwa aka yi. Abba ya ce to shikenan, gwanda mu je a siyo ko. Ta ce kash, rana damuna take yi, ga kuma ciwon nan ba mai son rana ba ne, ka bari idan mun je gida ka ba wa Ahmad ya siyo. To shikenan. Kwanci tashi dai cikinta har ya kai lokacin haihuwa. Abba yana Lagos, saura kwanaki 2 dawo, mama ta haihu ya mace zan kaɗe ɗiya kyakkyawa da ni. Komai na mama na na ɗebo, kowa idan ya ganni ya ga kyakkyawa ba fulata na sak. Kin san dai Fulani akwai gadon fari da hanci ga kuma kyau da alkunya. Ahmad ya fi kowa murna da samun haihuwata. Daga nan ya kasance yana leƙe a gidanmu, yana rungume da ni, yana kallo na, yana kallon tsarin kyan halitta da Rabbi samawati ya mini. Ranar da Abba na dawo, kafin ya ƙariso gida ya samu labarin haihuwata. Yana shigowa gida, mama tana kan gado kwance tana bacci, yana zuwa ya jawo ta ƙasa ya jifa da ita waje, ya ɗauko jaririn ya cillo ta. Kan ta ƙariso ta faɗo kaina, na riƙe abina ta faɗa. Ya kama faɗa da cewa yaudara kika yi kenan, ba cire cikin nan aka yi ba, mayaudariyar banza, munafuka, algunguma. To wallahi gidana za ku bari, sai ku san yadda za ku yi, sai dai kuma ku san inda kuka nufa, ba zan taɓa riƙe ku ba. Ki kama gabanki ki tafi, na sake ki sake ɗaya. A daidai nan Ahmad ya shigo da sauri, ɗauki jaririyar ya rungume a jikinsa, ya ci gaba da cewar ba na son ‘yar ruwan da kike wannan, ‘yarki ne, ‘yarki ne, ba na buƙatanta, ‘yarki ne. In ma za ki yarda ita, in ma za ki ba wani sadaka, in ma me za ki, wannan matsalar ki, in ma gidan marayu za ki kai, To ni dai na yafe ta, na baki ita, duniya da lahira ba na son ta. Ki hanzarta ki tashi ki bar min gidana, kada ki sa ran zan yi miki wani abu na haihuwa, babu abin da zan yi miki, a sauka lafiya. Yayin da ya haɗa mata duk wani abin da ya kasance, daga nan yan samari biyu ya aika gida a nemo mota, aka kwashe kayan aka kai mata gidan Mandawari, gidan su Nasiru. Ahmad yana rungume da ni yayin da mamana ta ɗauki ragowar kayanta, muka nufi motar titi muka hau zuwa Mandawari. Muna zuwa gidan Alhaji Datti aka gaya masa duk abin da ya faru, ya ce shi ma baya son yar, na je na san duk yadda zan yi da ita. Alhaji Datti ya ce ni dama yaron nan daga ganin shi sumui sumui na san ba dan mutunci ba ne. Alhaji Datti ya tura aka yi kiransa. Kiri-kiri ya ce ba zai zo ba. Alhaji Datti da Nasiru suka zo har gidan Abbana domin su ji yadda al'amarin ya kasance. Kai tsaye suka shiga gidan Abbana suka masa sallama, yana ganin su ya juyar da kansa ya gaishe da Nasiru, ya ce ya dai mutumin, me ya haɗa ka da Rukayya? Ɗazun ta tafi gida har ma da kayanta. Abbana ya ce kaga babu wani zancen waye waye, na riga na gaya mata bana son haihuwa, shine ita kuma ta bari ta ɗauki ciki, shine ni kuma na ce mata mu je asibiti a cire cikin nan, amma da ta tashi shine ta ha'ince ne ta ƙi yarda a cire cikin, suka haɗa baki da likita. Ni kuma yanzu na ce mata bana son 'ya'ya, dama tun farko na gaya mata bana son ta, ita da 'yar su tafi kawai. Alhaji Datti ya ce yanzu babu gyaran da za a yi kenan? Ya ce babu, babu. Alhaji Datti ya ce to gaskiya kam ka ƙayyade mata abin da za ka rinƙa biyanta, sai a yi ciniki har ta yaye maka ‘yarka. Ya ce idan na yi hakan ina son ‘yar kenan? Ai ba na son ‘yar ne. Ta cire ta daga bakin nono ta kai ta gidan marayu, kar a sake cewa ni mahaifinta ne, domin ba zan gaya musu na haihu ba ma. Nasiru ya ce yanzu kai haka za ka yi mana abokina, me yasa za ka mini haka? Ka yi duba ka gani mana, kai fa abokina ne. Ya ce idan kuma na yi haka na yi daidai ai. To kai ba abokina ba ne, amma ga shi ko auren fari ba kai ba, sai ni za a ce har na haihu, kai baka ma yi auren ba. Nasiru ya ce Allah ya sauwaƙe maka. Ya ce amin. Suka juya suka fice suka bar gidansa. Sati ɗaya da faruwar haka abba na je gaya wa hakimi cewar sun rabu da matarsa, amma wani auren zai yi sati mai zuwa. Hakimi ya ce Allah kyauta, kuma maganar aurensa Allah sa alheri. Ba daɗe ba amarya ta tare, ta rinka ya fara ɗirka mata maganin ƙwayoyi da allurai irin na tsarin iyali, wai gudun kada ta samu ciki. A gefe guda kuwa daga nan mamana ta ci gaba da zama a gidan Alhaji Datti har ranar da ta yaye ni. A ranar mahaifinta ya zo daga Gongola ya tafi da ita, ni kuma aka bar ni a gidan Alhaji Datti. Gari na wayewa ya sa Nasiru ya ɗauke ni ya kai ni gidan babana. Lokacin da ya zo babana baya nan sai matarsa Mariya. Aka bar ni a hannun Mariya. Gashi idan Ibrahim ya zo ki ce ‘yarsa ne, ya Rukayya sun zo sun tafi da ita. Dama an dawo mata da ni ne, kuma ni su ma kada ya yarda ya mayar da ni gidansu. Daga nan ko da daddare abba na ya dawo, ina zaune inda Nasiru ya ajiye ni, ina rakuɓe a jikin bango, ina gyangyaɗi da ‘yan yatsu da yatsuna a baki na. Lokacin kuwa shekara ta 2 sannan aka yaye ni. Dama ta yi gudun ƙin yaye ni da wuri ne saboda ba ta so ta rabu da ni, don bata san halin da zan shiga ba, tunda ta san dai iyayenta Fulani ne ma abota kunya, ba za su taɓa riƙe ‘yarta ba saboda rashin mutuncin da babana ya yi ma mamana, to su ba za su riƙe ‘yar ba. Abbana na shigowa kuwa ya fara kiran sunan matarsa Mariya. Mariya, wannan wani irin shashancin banza ne zaki samo yarinya ta zo tana min gyangyaɗi haka a tsakar gida, salon ma ta ɓata mini gida da yawun bacci ko? Mariya ta ce ai ‘yarka ce, ɗazu Nasiru ya kawo ta, ga kuma abin da ya ce mata. Yana ɗaga ƙafarsa kuwa ai bai yi wata wata ba ya bol da ni, ya cillo da ni ƙofar gida. Daga bol ɗin bai bar ni bai cillo da ni ƙofar gida, ya rufe gidansa. Ina ta faman kuka abinka da ɗan yaye, ga yunwa da take damuna da kishirwa, gashi ban sha nono ba. Nan da ya kawai na fara tsala ihu, ban san ma wanda ya saurare ni ba bare ya kula ni. Ina ta kiran mamana, mamana. Nan dai da na gaji da kuka na zura yatsuna biyu a baki ina tsotsa a hakan kawai, sai kawai na ji ni an buɗe ƙofar ɗin, har bacci ya ɗauke ni. Na takure jikina ina ta karkarwa a wurin ina kuka har bacci ya ɗauke.
Ahmad kuma ya taso daga makarantar dare zai shiga gida kenan, ya kula da ni a ƙofar gidanmu, ya sauri ya ƙariso inda nake ɗauke ni. Yana duba da ni ya ce, "Kai, wannan Fauzi ce." Ya rungume ni ya shiga yin kuka. Lokacin da yake ɗan shekara 14, kukansa ne ya tashe ni nema sai kuka nake yi. Nan da nan yana rarrashi na, ya shiga da ni sauran gidansu ya ajiye ni, ya shiga gida ya ɗauko abincin darensa, ya taho da ruwa ya kawo, ya zaunar da ni kan cinyarsa, ya ta bani abinci da ruwa na sha. Sai da na ƙoshe goya ne har na yi bacci. Ya buɗe ɗakinsa da yake sauran gidansu, ya jona ruwa a hita, ya haɗa ruwan shayi mai kauri ya ajiye mini a kofi, ya min shimfiɗa ya kwantar da ni. Lokacin da na farka kuma zan yi kuka, ruwan shayin na ya ɗauka ya bani na sha, na koma bacci na. Asuba da na tashi ya ba ragowar shayin nan na shanye, ya sake ɗauke ni ya mai da ni ƙofar gidanmu, ya yi alwala ya tada sallah a kusa da ni. Abba na ya buɗe gida ya fito, yana gani na ya sa ƙafa ya ture ni gefe ɗaya ya tafiyarsa masallaci. Na tashi ina nuna wa Ahmad alamar zan yi kashi, to bai gane ba, ni kuma na sakar masa shi a wandona. Ya cire min wandon, ya ɗebo ruwa wanke min, ya jona ruwa a hita, ya min wanka, ya gyara ni fes. Sai dai kuma rashin kayan da zai saka min, dole zai mayar min da rigata. Ya kama hannuna ya zo ya sa ni cikin gidanmu, ya tsaya daga soro. Mariya tana gani na ta shigo, na shigo ta taso ta ce, "Meye meye kuma zaki dawo bayan ubanki ya kore ki ya ce baya son ki, dan me zaki dawo?" Yayin da ta kama kunne na ta murɗe ta zuba min wani rankwashi, shegiya maiya, ban haihu ba, ba zan ɗauki wahalar ɗan kowa ba, gwandama da uban naki ne, gwandama da ubanki ya ce baya son ki, dan nema ba zan yi wahalar ki ba, kuma abinci ma ba za ki rinka ɗiba min a gidan nan ba, don haka idan zan baki ma sau ɗaya zan baki, kuma loma ɗaya a rana, yunwa ta kashe ki kowa ya huta da ganin wannan hajijiyar ɗin. Ta cillo ni soro ta rufe ƙofar ta. Ahmad ya sake ɗauka na ya maida ni ɗakin sa, ya shiga gidansu ya karɓo koko, ya kawo sukari ya sa mini na sha kaɗan, na ya ajiye na yi bacci. Sai ya ɗauke ni daga wajen ya gyara min kwanciya kawai, shi ma ya shiga wanka, shirinsa zai tafi makaranta. Lokacin kuma yana secondary school aji biyu. Yana gama shirinsa zai tafi, ya ɗauke ni ya shiga da ni cikin gidansu. Wata mace ce, "Ahmad, ina ka samo yarinya?" Ya ce, "Yar gidan Alhaji Ibrahim ce." Ta ce, "Au, yar da ubanta ya ce baya son ta shine kai kuma ka ɗauko ka kawo nan ko? To ka fice da wannan yarinyar ɗin, bana so, ko yanzu ka ci ubanka kai ma." Ya ce, "Don Allah goggo ki haƙuri, ki bar Fauzi a nan gidan kafin na taso daga makaranta." To ai ko ƙanwar uwarka ce ko ƙanwar ubanka, ba dai a nan gidan ba. Ko ka fita da ita ko na muku ihu gaba ɗayanku, daga kai har yarinyar na tsine muku. Ya fito yana kuka ya zo ƙofar gida ya zabga tagumi, hawaye suke ta zubowa, sai tsalle-tsalle nake yi a cinyarsa ina wasa da na ji ni a ƙoshe. Muna cikin haka abba na ya zo ganmu, wani kallo ɗaya ya ɗauke kai ya shige gida. Ahmad ya ɗauki ragowar kokona da na zubar da wadda ya zuba min a kofi kai akan kafaɗarsa ya tafi makarantarsu da ni. A makaranta akwai wata mata da take sayar da abinci, yar uwar baban Ahmad ce. Nan ya kai ni wajen ta ya ajiye ni kafin a tashi. Ta ce, "Ahmad, waye ya baka ya?" Ce, "Ai kin san babanta Ruƙayya wacce take yi min komai ɗin nan ko? Wata rana kin je wajen ta ai shine fa." Ta riƙe ni ya yi mata godiya tare da sa mata albarka. Sai Allah sarki. Nan fa ya kwashe labarin abin da ke faruwa da ni ya gaya mata komai. Ta karɓe ni ta ce, "Allah sarki, Ubangiji Allah ya raya ki yarinya." Ahmad ya tafi aji. Ta zuba mini abinci na ci. Yana cikin aji kuma yana tambaya da yana leƙowa, sai ya tambayi fitsari, zai tambaya wani abu ya fito ya ganni zai koma. Da aka yi tara ya zo ɗauke ni ya siya min abubuwan kwaɗayi. A haka ya ajiye ni ya koma aji har aka tashi muka taho. Daga makaranta ya zarce da ni ƙofar Wambai, ya siya min kayayyaki na gwanjo da 'yan kuɗinsa da yake tarawa. Muna zuwa ya sauke ni ya kawo ni gidanmu ya shiga gida. Ina maƙale inda ya ajiye ni, bakina hannuna na bakina ina sha. Mariya ta hango ni ta miƙo ta yo kaina tare da cewa, "Wai wace irin shegiyar ya ce ke mai ɗan banzan naci? Ni na gaya miki tuwo na ko loma ɗaya ba zan baki ba, Allah dai ya saki mutu ma, dan kada ma ki ci gadonsa." Ta sake koro ni waje, na zauna ƙofar gida na yi da gwalo da ni. Haka na kasance ba ni da ikon shiga gidanmu sai zagi da hantara da duka. Zan fito a haka za a fito da ni da duka da zagi. Ahmad shi zai bani abinci ya kai min komai, ya yi wanka ya shirya ni, zai tafi da ni makarantar su ya bar ni a hannun mama mai abinci.
Idan aka taso daga makaranta ya taho da ni, bani da ikon shiga gidanmu kamar yadda shi ma bai isa ya shiga da ni gidansu ba, sai dai na zauna a soro. Ko ruwa Mariya ba za ta bani ba bare abinci. Wani lokaci idan suna jarabawa to yana sauri domin ya kusa makara zai tafi ya bar ni, bai tafi da ni ba, sai dai na tsaya ƙofar gidansu Ahmad ina kuka. Abba ne zai zo shiga gida ya ganni, a haka zai finciko ni ya ajiye ni a sauran gidansa. Haka zan kasance a takure a jikin bango ina gyangyaɗi a haka har wata rana hakimi da jama'arsa suka zo, mutum biyu sai shi na uku suka shigo soro. Hakimi na gani na ɗauke ni rungume ni yana addu'ar Allah ka ba wa ɗana Ibrahim haihuwa yadda aka yi ni kar ya gado ni wajen rashin haihuwa. Fadawansa suka buga ƙofa, ya zo ya buɗe ya fito, yana ganin hakimi ya durƙusa yana masa sannu da zuwa, ya gaishe shi. Ya ce baba ku shigo mana ciki, hakimi zai ajiye ni. Abba ya ce taho da ita. Ya ce wai kada iyayenta su neme ta ba su ganta ba ne. Ya ce babu komai, taho da ita. Suka shiga falonsa, hakimi ya zauna, Abba ya durƙusa daga ɗaya gefe ga da hakimi ya ce baba ina son zuwa wajenka don kawai na kawo maka yarinyar nan, tunda ni dai gaskiya bana son ta. Hakimi ya ce ban fahimta ba, akwai wadda ya maka kyautar ta ne ka ji baka son ta kuma kana kunyar ka mayar masa? Ya ce a'a gaskiya baba, akwai abin da na ɓoye maka ban gaya maka ba game da mutuwar aurenmu da Rukayya. Daga nan ya fara bashi labari. Ibrahim komai da komai ya gaya ma hakimi. Daga ƙarshe ce da Allah baba ka gafarce ni, nayi iya ƙoƙarin da zan yi na cusa son yarinyar nan a raina na kasa. Baba ka mini addu'a Allah ya fitar da ni daga wannan hali da nake ciki. Hakimi ya ce lallai kam Ibro ka yi mugun lalacewa, karatun da kai bai tsinana maka komai ba, kana takama da dukiya da ƙuruciya shine kai take ɗiban ka. Allah ya shirye ka, Allah ya ganar da kai turbar gaskiya. Hakimi ya yi masa faɗa ba kaɗan ba, ya rungume ne a jikinsa da za mu tafi ya tafi da ni. Shikenan na koma ƙauye da zama. Lokacin da hakimi ya tafi da ni ya nuna mini so, ya nuna ni matsayin jikarsa ta wajen Ibro. Larai da Yalwa suka rinka yar kallon kallo yayin da Ibro ya karɓi abin da aka haifa masa. Talatu uwar gidan hakimi ita ta karɓe ni matsayin za ta riƙe ni, amma kuwa Larai da Yalwa sun yi mugun takura min ko kaɗan. Sun sa mini ido, babu hali ne abu sai duka da mangara, amma hakimi yana matuƙar ƙaunata. Daga ya zauna a fadarsa zaki ji ya ce a kirawa masa Hoziya, sunan da yake kirana da shi kenan. Kun san dai 'yan ƙauye da ɓata wa mutum suna. Allah sarki, littafin ƙauna kenan fa, littafi na ɗaya muke ciki har yanzu. Koyaushe ina zaune kusa da hakimi, ko abinci ma kwano ɗaya muke ci tare da shi, yana nuna min ƙauna ta ɗan lokacin kuma ni ma na shaƙu da shi. Lokacin da Ahmad ya dawo daga makaranta ya ji shiru ban fito ba, ya zo gidanmu ya ce wa Mariya ina Fauzi take? Ta ce ban sani ba, Fauzin ɗin ƙanwar uwarka ce ko ƙanwar ubanka da zaka zo ka tsare ni da tambayar ina take? Banza mara zuciya, uban yan ya nuna baya son ta, amma kai ka liƙe mata kana wahala da ita saboda rashin mafaɗi. Abba na yana daga cikin ɗaki ya fito ce ayya Ahmad ɗazu hakimi ya zo tafi da ita, dama sunanta Fauzi. Ahmad ya ce eh da Allah Alhaji ka bani adres ɗin su a can Minjibir ɗin domin na je na ganta. Abba na ce ka bari zan je na gaida hakimi gobe, in ya so sai mu tafi tare. Ya juya ya fita. Tunda aka zo da Ahmad sau ɗaya ya kasance duk ranar Asabar da Lahadi to sai ya zo ƙauyen nan wajena, ranar Asabar zai zo, ranar Lahadi ya koma. Hakimi kuwa sun saba sosai, ni kuwa duk sanda na ga zai taho sai ni na ta tsula kuka ina so na bi shi. Ina da shekara 4 hakimi ya kwanta wani irin matsanancin jinya. Ni kuwa na kasance koyaushe a jinyar sama da ya kwanta maganarsa ɗayan biyu ne Hoziya. Yanzu duk kwana biyu abba na yana zuwa duba jikin mahaifinsa, amma da zaran ya ganni zai daka min harara. Dan ma da zaran na ji ƙaran motarsa ya zo to zan shige ƙarƙashin gadon Talatuwa, ba zan taɓa fitowa ba sai ya tafi. Hakimi kuwa ya samu bacci yayin da Yalwa da Talatu Yalwa ta kwala min kira, ke Hoziya ki zo ki ɗauki tulun nan, ke ki zo mu tafi ɗibo ruwa, za ki zauna ne a ɗibo miki ruwa ki sha a banza ƙatuwa da ke. Ta ɗora mini tulu muka tafi saboda rashin imani da rashin tausayi. Haka muka wuce muka tafi. Ta ɗauro tulun nan ta cika shi da ruwa ta ɗora min, na kasa tafiya na durƙushe ga wurin. Nan take ta je ta samo ɗanyen kara ta fara duka na da shi, ta ɗora min tulu muna tafiya.
Daga fara tafiya na faɗi, tulun nan ya fashe, ta yi ta duka na da ɗanyen karen nan. Haka muka zo har gida, ina ihu na shige gun hakimi, yana jina ya fito ne. Na zo na kwanta jikin shi inda jikina ya ruɗu-ruɗu da dukan nan. Yana haka kuwa abba na ya zo ya same ni, ina ganin sa zan fice da gudu ya daka min tsawa. Me a jikinki haka wani irin yanayi? Na gaya masa yadda aka yi, sai cewa aka ashe dai su ma nan ba sa son ki. Hakimi da Ahmad, yadda ka zo don Allah a wahale, haka zalika yadda kika zo a wahale haka zaki mutu a wahale don ubanki. Abin da ya faɗa kenan. Haka na fice. Bayan ya taso daga makaranta ya ce Ahmad ya zo ya ganni, mace tana can alaɓe ta ya fito shi da hannu. Sai da ya ƙari sabunta sai ga ashe Ruƙayya ce mamana. Ya ce la maman Fauzi, yanzu ke ce kika zo? Na ce eh Ahmad, ina yarinyar take? Don Allah maman Fauzi, me yasa kika yarda ita kika bar gidan nan? Kin san yadda yarinyar nan take, amma kai baka san yadda muka yi da shi ba ko? Ba laifi na ba ne, babana ne ya zo ɗauke ni kuma ya ce ba zan riƙe yarinyar ba. Ai ni kaɗai ba ni kaɗai ba ne. Tunda ya yi aure sai a mayar masa da ita, in ya ga dama ma ya kashe ta, wannan matsalar shi. Tunda na koma can saboda yunwa da kuka da nake da ambaton sunan yar, sai babana ya hana ni fita ko da ƙofar gida. Daga nan ne na rasa yadda zan yi, na roƙe wani abokin babana da ya roƙa min shi na ci gaba da karatu. A makaranta nake yanzu ma, na kusa kammalawa, shekara 2 rage na haɗa diploma ta. Ta ce ba ni labarin abin da ya faru nan. Ahmad ya bata labarin rayuwar da nake yi tun daga ran da aka kawo ni har zuwa yau. Mamana ta durƙusa ta rinƙa kuka tana yi wa Ahmad godiya na abin da ya yi, shi kuma yana bata haƙuri ta daina kuka. Ta ce Ahmad, ka jira ni ranar Asabar, idan na zo sai mu tafi Minjibir ɗin. Ya ce to shi kenan. Suka yi sallama. Ina zaune a kusa da hakimi ina ba shi ruwa a baki, Larai ta kwala min kira. Na ajiye kofin da sauri na je, ta ce na je na ɗebo mata kara na za ta ɗora girki. Na shiga cikin kara ina zaƙulowa kuwa ƙananan da zan iya ɗauka kenan. Ban ƙarisa ba wani abu ya cije ni, ashe kunama ce. Na sa ihu, amma matan nan ko su zo su duba bare su taimaka mini a halin da nake ciki. Ana cikin haka kuwa abba na ya iso, ya yi banza da ni. Daga baya kuma ya tambaye me ya faru. Talatuwa ta gaya masa Larai ce ta sa ni ɗiban kara, bata san dai me ya faru ba, ita tana ɗaki yanzu. Yana zuwa duba ga kunama sai ya ɗauki dutse ya kashe ta. Talatuwa ta zo ta ɗaure mini wurin, ta min yan jike-jikensu na mutanen ƙauye ta bani. Daga nan kuwa hakimi ya ɗaga ni, ba zai iya fitowa ba, yana daga ɗaki sai kuka ke yana yi wa abbana nasiha akan cewa ya ji tsoron Allah ya kula da ni, kada ya bar ni a garin nan ko da bayan ran shi ne, saboda mutanen nan izaya suke min, za su iya kashe ni ma idan ya mutu. Yanzu da raina ma gashi nan, ka ɗauke ta kamar da ita wajen ku, in ba haka ba kuwa Larai da Yalwa za su kashe ta har lahira. Abba na ya saki Mariya saboda yanayinta, ya auro Murja, ita ma fara ɗirka mata magunguna da allurai wai kar ta haihu. Haka kawai ranar Asabar na yau ice na taho, lokacin shekara ta 5 kenan. Ƙafata babu takalmi, sai na ji wani irin yanayi, ina tafiya ina taka ta ina ƙara. Na watsar da iccen ɗin na zauna ina ƙoƙarin cire ƙayar da na taka. Sai na ga inuwa a kaina, na ɗago na ga Ahmad ne. Ai take na daka tsalle tare da wata mata fara bafulatana. Na daka tsalle na rungume shi ina ta murna. Bayan da muka samu waje inuwa muka zauna ne ce Fauzi, ga mamanki, wannan ita ce mamanki. Na ce ya Ahmad, wannan wace irin magana ne, wace irin mama kuma? Ni dai na san kai ne mamana, kai ne babana. Ya girgiza kai ya ce ni yayanki ne, wannan kuma ita ta haife ki. Na tashi daga kan cinyar shi na koma kan cinyar ta, na ce wai ke ce mamana? Ta daga kai tana kuka ganin yadda kamanni na suke. Sai dan Allah mama ki ce Larai da Yalo su daina duka na, suna duka na kuma suna sa kunama na harbe na. Ki yi haƙuri, komai na duniyan nan mai wucewa ne, wata rana sai labari, Allah zai yaye miki. Ta kwance min tsiren nan da ta kawo min da shi mai yawan gaske, dama yunwa nake ji. Na yi ta ce sai da na ƙoshi na bar saura. Allah na ji daɗi. Ahmad ne ya bani kayayyakin da ya taho min da su, ya ɗauki iccen ɗin ya riƙe hannuna muka shiga. Na ajiye musu iccen muka shigo wajen hakimi muka zauna ya duba shi. A ranar da Ahmad bai kwana ba saboda mama sai ya bi ta suka tafi. Ni ko na ƙaraci kukana na gama. Kwanaki 2 da faruwar hakan kuwa tsakani hakimi ya mutu. Allahu akbar, Allahu akbar. Na fi kowa maraice rashin hakimi.
Duk da a lokacin ban ma san mutuwa ba, amma na yi kuka rashin ganinsa. Babu ma kamar da na ga gashi nan a cikin makara za a tafi da shi. Bayan an yi kwanaki 7, mahaifina ya zo ya tafi da ni birni. Ashe ya dawo da Mariya, har mata kori Murja, sai wata mata da na gani a gida ya sake aurowa, wai Saratu. Gaba ɗayansu dai da anti babba da anti ƙarama nake kiransu, da kuma anti ƙarama da anti Milki da ƙarama kamar abin arziki. Har Saratu ta karɓe ni. Mariya ta ce gwanda ma mu azabtar da ita tunda dai ubanta baya son ta. To ai ni a tsakar gida nake, dan babu wacce nake gani da kayan sawanta, wai babu wadda take min wani abu. Kowace daga cikinsu haka nake kasancewa a takure, ba ni da wurin kwanciya sai dai a kicin. Kullum sai bayan an gama girkin dare zan shiga na share inda zan kwanta, na yi shimfiɗa da zani na na kwanta. Ƙofar gidan kuma nan ya kasance wajen zamana. Idan magana za a yi musu na aike-aike ne, to zan zo na yi musu aika. Da yamma kuwa zan kasance ina zaune. Da yamma ya kasance Ahmad ya dawo, na ce ya sannu da zuwa. Ya kama hannuna ya ce, Fauzi, me kike a nan kike zaune? Na ce ya yunwa nake ji, har yanzu ban karya ba. Ya buɗe jakarsa ya ɗauko mini alala da cincin ya bani na ce, domin kullum yana siyo mini, domin ya san ba isasshen abinci nake samu in ci ba a gida. Ya shiga gida ya kame ruwa. An jima ki fito mu tafi Islamiyya ko? Na ce to. Ya miƙe. Na koma tsakar gida na zauna. Ina zaune tsakar gida na ji tsayuwar motar Abba. Na tashi da gudu na kicin na ɓoya a bayan ƙyaure. Ya shigo wa matansa da suturu da kayayyaki abubuwa iri-iri, amma ni baya amma kowace rana da abin da zai kawo matan shi bandan. Ni dai in kin ga abu a jikina ko kaya, to Ahmad ne ya siya min, ko kuma mama in ya ce ta kawo mini, ya ce ta ce ya kawo mini. Da yake a kicin nake kwana, gari yana wayewa za su shigo haɗa shayi da biredi da wainar ƙwai. Ni dai ina kallo su gama komai su cinye, ba za su bani ba. In na ji yunwa ne su bani wani sandararren tuwo da ya kwana, su ce daga ƙauye na fito, ai shi zan ci. Haka zalika na kasance ina tattare kwanukar gida da duk wani abu da ya tashi na wanke tun kafin Abba na ya tashi daga barci. Na gyara tsakar gidan tas, na koma na yi abin da zan yi, na koma ɗakin matan na karkaɗe musu gado, na share ko'ina, na dawo falo na share, na karkaɗe kujeru, na goge TV da bidiyo da rediyo. Amma kuma da za a kunna bidiyo ban isa na shiga na yi kallo ba. Na gama gyaran ɗakin Mariya, sai amaryar babana ita ce ta zo. Na zo na gyara mata ɗakin, na fiki idon Mariya, na ce ina gyarawa ɗayar ɗakin ɗin. Na fito na zo zan zubar da shara, Mariya ta ganni ta raɗa min shegen, ta ɗora wani uban ashar, wai don me za ta sa ni aiki na bari na zo na kama aikin wata. Ta ƙwala min wani Mariya da rankwashi, sai da na kai goshi na bugu daga da bango ya fashe, jini ya ɓata wajen. Ina kuka. Wannan abba na ya dawo a wajen, ran shi ya ɓaci da ya ga jini. Na fito ƙofar gida na zauna, Ahmad ya zo riƙe ni yana jijjiga ni, me ya faru Fauzi, me ya same ki, bugewa kika yi? Na ce masa ga abin da ya faru. Ya kama hannuna muka je kemis, suka bin magani da allura, suka samin plasta a wajen, suka min allura tare da ban ƙwayoyi na sha. Muna tahowa na hango mama na, da gudu na ƙarisa inda take, ta karɓe ni, ya ɗau na ɗago kaina na ɓata yayin da ta shafa goshina ta ce me wannan? Na ce a cikin gida ne Mariya ta ji mini, shine yayana kai ni kemis aka mini haka da allura, kin ga magungunan da ya saya min ma. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a littafin ƙauna, littafi na ɗaya, kuma a babi na ƙarshe. Don haka nake cewa mu je zuwa. Yayin da Ahmad ya ƙaraso gun ya durƙusa ya ce maman Fauzi, ina wuni? Bayan sun gaisa ne ce mama, kun yi jarabawar ne ko jaraba kuke? Ta ce mun kusa kammala ma. Na ce kin gani ma wannan shekara zan gama secondary, don Allah ki haƙuri ki zo ki ɗauki Fauzi don kada ta girma cikin wannan halin kunci da bakin cikin wahala, gwanda ku ɗauke ta ita ma ta samu ƴancin 'ya'ya. Ahmad, wallahi idan na zo na ɗauki yarinyar nan ban san ya zan yi ba, ina tunani na ɗauke ta, bani da yadda mai da zan yi, bani da mai riƙe min ita ko inda zan ajiye ta, don haka ban san ya zan yi ba, kai min uzuri. Kullum hankali na ya tashi, nake gwammacewa gara ta zauna a nan gidan ubanta kafin in san yadda zan yi, saboda dan gargaɗin da iyayena suka min a kanta. Amma idan na kuskura na a ɗauke ta da matsala, ai na kusa aure, kaga da zaran zan yi aure, mijin da zan aura zan gaya masa gaskiya. Idan ya yarda zan tafi da ita.
To zan aure shi, idan bai amince ba na rabu da shi. Haka muka yi sallama da ita ba ta ban kayan da ta sayo min da kuɗi, ta ce na kai ɗakin yayana na ajiye, in ita kuma ta tafi. Rukayya dai ta daɗa wayewa sosai, ta goge kuma ta yi karatu, hakan ya sa masoya suka fito mata, amma ta nuna musu cewar ita ba ta da ra'ayin aure yanzu, sai dai wani Alhaji Bashir ne da ya liƙe mata a dole, sai dai gaskiya ba zai iya rabuwa da ita ba. Da ta gaya mishi ba za ta aure ba, ta taɓa aure, ya ce ba matsala zai aure ta a haka. Ina da ya, idan zan tafi da ita in ka amince tsakani da Allah za ka riƙe mu da gaskiya da amana zan aure ka. Ya ce in dai wannan ne wallahi na amince ba matsala, ni ma ina taɓa aure, matar ta rasu ne. Alhaji Bashir ya shige wajen Rukayya, daga wannan wahalhalu shi ya fara ɗauka har na makarantar da yake kula da komai. Daga nan wasu irin ƙuraje manya suka fara fito mini a kai cikin gashi na, haka nake ta fama da zafi da ƙaiƙayi. Na wahala sosai a riƙon da Ahmad ya min. Gashi suna tsakiyar jarabawa, na wahala a gidanmu, gashi Ahmad suna tsakiyar jarabawa. Yakan tafi makaranta tun safe baya dawowa sai dai 6 na yamma. Mariya ta ce na zo na yi mata tankaɗe, da sauri na zo na yi tankaɗe, na gama na ɗauki tsintsiya na share wajen, na tafi na ɗebo ruwa don kada abba na ya shigo ya ga wajen da ya ɓaci da gari. Kafin na ɗebo ruwa na gyara wajen ya shigo ya ce Mariya, Zainab, wannan wani irin wulaƙanci ne za ku ɓata min gida da wani farin gari haka? Zainab ta ce Mariya ce ta sa Fauzi ta mata tankaɗe. Ce Mariya, wannan rashin mutuncin ta ya za a yi min shi a bar min waje da ƙazanta haka, kuma ta ya za ki ba ma wannan ƙazamiyar yarinyar abin da zan ci? Yayin da ya yi bol da ni da ƙafa na yi waje ɗaya, maza ce Mariya maza ki ɓata wajen nan, ki ɓata, ki gyara wajen nan kafin ma na ɓata miki rai. Ba zan iya zama cikin ƙazanta haka ba. Dan na gaya miki ba na ƙaunar hakan ɗin, ba na son ganin ki. Dan me za ki rinƙa zama inda zan shigo in ganki? Ya min wani uban duka sannan ya hankaɗa ni kicin ya ce Mariya ta wanke wajen, ya juya ya fita. Yana fita ko Mariya ta kama duka na tamkar za ta kashe ni da masifa, har ya sa ta tunda ni na sa ta, ni na sa ya sa ta wanke gida. Haka na kasance tana duka na ina ihu. Ahmad ya shigo ya ture ta ya ɗauke ni, ya ga yadda nake, kaina ya ɓaci. Daga na je so sabulun salo ya je da ni ya wanke min kaina a gidansu. Ya ɗauki duk da yauƙi da yanayin da yake, amma hakan bai sa ya ƙyanƙyame na ba, sai da ya ga ya wanke min shi fes tukunna ya gyara min wurin. Kurajen nan sun fito wani irin yanayi. Da safe ya ɗauke ni ya kai ni gun likita, aka rubuta min magunguna, ya so mini, ya dada ni gida yana haɗa min magani da shayi yana bani ina sha. Sannan ya fara lafa mini, kurajen kaina suka yi sauƙi, ya kai ni gida ya tafi makaranta. Haka ya rinƙa jinya ta har na wanke da na samu lafiya fes fes. Ahmad ya kasance yaro ne ɗan gayu mai nutsuwa da hankali, gashi da tsafta da kyau. In baki ga yanda ya haɗa ɗakinsa ba, wanda yake sauran gidansu ya gyara. Ya sayi ƙaramin komai da brush da komai yana ajiye mini, yana min abubuwa da ya kamata. Zai haɗa komai ya ajiye mini, har ma da miya da taliya da makaroni da indomi duk ya ajiye mini. Idan na gan yunwa ne zan tafi shayi ɗakin shi na haɗa shayi na ci abinci na. Duk sanda zai tafi makaranta zai shigo gidanmu, ina kwance a kicin bayan ƙyaure a makure, zai shigo bani makullin ɗakin sai ce an jima in je in ci abinci in na jin akwai taliya akwai miya. Haka nake amfani da komai har in ci in ƙoshi. Kullum haka yake min kafin ya tafi makaranta. Haka zan ta dafawa ina amfani da miyan, kafin ya ƙare zai haɗa min wata. A gefe guda kuwa mama ta gama karatunta, ta yi diploma, inda ta yi aure da Alhaji Bashir. Bayan kwana 2 ne da ya maganar ya ce kina da ya, amma kullum da nake zuwa gidanku ban taɓa ganin ta ba, kuma ba ki taho da ita ba har kin tare. Mama ta ce labarin na da tsawo, bari ka je. Daga nan ta kwashe labarin aurenta da abba na ta bashi, da ɗaukar ciki, da taimakon da Ahmad ya mata har ma haihuwa, da yadda yake taimakon abin da ta bari. Alhaji Bashir ya ɗaga hannu sama ya ce Allah na gode maka da ka bani zuri'a daga sama kyauta, Ubangiji ka bani iko riƙe yarinyar nan da gaskiya da amana kamar ni na haife ta. Ya dawo kusa da mama ya ce alƙawari zaki min kin bar min Fauziya matsayin ƴata, ba za ki taɓa cewa ba za ki taɓa nunawa ni ba ni na haife ta ba. Wallahi in dai har ka yarda dan bar ma amanar Fauziya, in za ka riƙe ta da gaskiya da amana na baka ita duniya da lahira. Daga nan ya ɗauko takarda aka yarjejeniya aka sa hannu. Daga nan aka buga guda biyu aka ajiye a wajensa da wajenta duka. Ta durƙusa tana masa godiya har ma da kuka. Ya riƙe ta yana ba ta haƙuri akan duk abin da ya yi ma kansa ne.
Kwana 2 tsakanin Alhaji Bashir da mamana suka zo Kano ɗauka ta. A ranar ko Mariya ta aike ni na kai mata markaɗe, na je na zauna, na daɗe ban dawo ba kuwa. Ashe lokacin mamana sun zo suna cikin mota ma. Suna kallo na, na dawo da markaɗen nan. Ashe ta gaji da jira, ta sa mai aikinta ta mata wani girkin har ma ta yi mata. Yanzu me za ta yi da wannan? Kawai ta kwara min shi a jikina. Abin da ya shiga mini ido kenan, na sa ihu da ƙara. Ai kuwa ina kuka kaman Ahmad yana soro, sai gashi ya shigo da gudu ya kama ni ya gidansu da ni, ya wanke mini idona da jikina inda markaɗen nan ya zuba a jikina. A canza min kaya. Muna fitowa na ga mama na ta kiran, da gudu na je wajenta yayin da Ahmad ya ƙariso muka je wajen motar mijinta. Ahmad ya gaishe su, mama ta ce ki je ki canza kayan jikinki ki sa mu tafi. Na ce mama in sa sabuwar rigata da yana siyo min jiya? Ta ce in saka. Na je na sa. To yar gatan yaya, maza je ki sa mu tafi. Ina tafiya na canza kayan jikina, mama ta ce Ahmad na yi aure, ga mijina. Kai maman Fauzi, na miki murna, Allah ya sa alheri. Ta ce ka san maganar da muka yi da kai a kwanaki, to yanzu na zo zan tafi da ita ne. Ya dafa ƙirji ya ce haba mama, ya za ki raba ni da Fauziya a yanzu? Ahmad kaga yanzu kai ci gaba za ka yi da karatunka, gaskiya ni na fi so in tafi da ita ne, ni ma zan so ki ɗauke ta domin ta samu rayuwa mai inganci. Na fito cikin doguwar rigar da ma ya Ahmad ya saya mini jiya, na ƙariso gun su mama na, dama kuwa hakan yake. Na je canza kayan jikinsa gaba ɗaya, muka shiga mota muka tafi wani haɗaɗɗen gidan hoto. Nan muka yi hoto mai kyau. Daga nan muka taho, hoton ya tsaru ba ɓata lokaci muka gama muka da akan da daddare za a zo a karɓa. Alhaji ya biya kuɗin ya danƙa wa Ahmad rasit ɗin da komai, muka shiga mota. Ahmad bai shiga ba, na ga yana kuka, ina ta tsala ihu, ni dai zan bi yayana a kai ni gun yayana. Yana riƙe da ni gam. Ahmad yana kuka ce mama ku bani adres ɗin ku mana, in ya so wata rana na kawo muku ziyara. Alhaji Bashir ya ce a'a, ba zan baka adres ɗin mu ba, gudun kada Alhaji Ibrahim ya matsa maka, ka gaya masa yadda muke. Ya durƙusa har da kukan shi yana bashi haƙuri. Alhaji Bashir ya ja mota muka tafi. Ina ihu, yayana na ihu, a haka aka tafi da ni. Na rabu da yayana kenan. Wannan shine mafari na komawa na gidan mamata. Wannan kenan. Muna isa gida dai ƙerarre ne mai kyau, gidan ya haɗu. In kana shige gidan zaka tarar da wani fili, idan ka wuce zaka haɗu da wani ƙaton falo mai ɗakuna biyu da kicin da banɗaki, sai kuma saman bene ne wadda ke falon ɗin a can da ɗaki, sai kawai wani waje guda mai kyau, waje ɗaya inda babba babba ne har da banɗakinsa a ciki da komai. Nan aka ware min komai. Ina ganin Alhaji Umar ya shigo, na tashi na yi kicin da gudu, ya ce zo ki zauna a nan, ina zaki? Na fito na sunne, ina sunne kaina, an ce na ce don Allah ka yi haƙuri. Ya riƙe ni ya ce me kike bani haƙuri haka kuma, ina za ki je da kike gudun nan? Na ce ba zan sake shigowa gidan yanzu ba ne, shi yasa ma da zaran na ganka zan tafi wajen mama na, don kada ka ganni na ɓata maka waje ranka ya ɓaci. Ya ce to daga yau ki rinƙa sakewa ki abin da kike so, ki shiga duk inda kika ga dama a nan wajen gidan nan gaba ɗaya da wajensa da cikinsa naki ne, ki shaƙatawar ki ko tsakar gida ko ina ki zaman ki, kar ki ce za ki gudu ko kuma ki ce zan dake ki idan kin gani, ba haka ba ne. Dare yayi lokacin bacci muka kwanta da mamana a wani katon gado, ga fanka ga AC da yake aiki. Tunda nake ban taɓa hawa katifa ba, bare ga sanyin daɗi. Bacci mai daɗi ya ɗauke ni, farkawa kawai ne na ga babu mamana, amma saboda taushin katifa da canjin wurin kwanciya kawai sai na samu na ci gaba. Da a kicin nake kwanciya na yi ta juyi babu wani abu, haka bacci ya ɗauke ni a sabon gidan abbana, sabon abbana. Nan da safe kai ne wata makarantar firamare, lokacin kuwa shekara ta 7 a makarantar kuɗi ne, ina aji 4 aka kai ni. Tun da ina da ƙoƙari na dama yayana in ya samu lokaci yana koya min karatun wasu abubuwa da dama. Direba ne yake kai ni ya dawo da ni saboda sabon abba na ɗauka min direba. Ana koyar da ni karatu, ya ɗauka min mai koya min a gida, yana nuna kulawarsa a kai ni ba kaɗan kaɗan ba. Daga nan kuwa yayana Ahmad ne yana ce gobe zai kai ni in gan shi, zai kai ni wurinsa. Kullum a haka muke da shi ni da sabon abba na. Yana yi wa mamana ma abubuwa, ya samar mata aiki na koyarwa a makarantar mata ta Abuja inda take zuwa take koyarwa. Yanzu dai ta zama malama, ni kuma na canza saboda mayuka na gyaran jiki da gyaran komai da sabon abba na ya saya mini, mamana tana koya min amfani da su. Wannan kenan.
Kun san dai dama na ce muku a babi na ƙarshe nake, to yanzu na zo inda zan dakata. Bayan su mamana sun je sun ɗauke ni a wannan ranar, wuni guda su Mariya ba su ganni ba har dare. Mai gidan da ya dawo kuwa, inda zai rufe ƙofa ya ga bana nan, akwai makwanci na a cikin kicin, bai ganni ba. Ya tara matansa ya tambaye su. Zainab ta ce Mariya ce ta kwara min markaɗe ɗazu, tunda na fita ba su ƙara gani na ba. Ya je wurin Ahmad ya tambaye shi, na Fauzi tana nan a wajenka ne? Ya ce ɗazu mamanta ta zo ta tafi da ita. Ya ce shi kenan, kana nufi Ruƙayya kenan? Ya ce ita. Alhaji ya buɗe hannunsa ya watsar, ya ce a gaishe su, nema na huta, Allah raka taki gona. Daga nan kuwa na ga ya tafiya ya fice. Ahmad ya maida ƙofa ya rufe yana kukan baƙin ciki da takaici, inda nema ɗan Hamza na tattara ko matsayina nake cewa alhamdulillah. Saboda ƙarancin lokaci da kuma abin da nake ji, ba zan samu damar ci gaba da labarin nan ba, zan huta a nan. Bayan wani lokaci idan na warware komai ya daidaitu, zan kawo muku ƙarishin labarin littafin Ƙauna, littafi na biyu, ba da jimawa ba. A min uzuri saboda abin da nake ji. Na gode da addu'o'inku da kulawarku gare ni. A huta lafiya, sai mun haɗu a littafin Ƙauna, littafi na biyu, tare da ni naku ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe nake cewa a huta lafiya.